Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah al'umma, ku taimaka kuma share da wannan bidiyo saboda ya kai inda nake so ya je. Gaskiya duk matsalan ƙasar nan bai wuce kowa ba. 'Yan siyasa da kuma security na ƙasar nan su ne matsalar ma ƙasar nan. Su ne masu tada fitina a duk lokacin da ake zaman lafiya. Abin da ya sa nake wannan maganar shine, wato a last sallan da aka yi, ƙaramar sallah, polisawan jihar Kano suka ce ba za a yi hawan wato sallah ba kamar da aka saba jihar Kano. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ce a yi hawan sallah. An yi hawan sallah lafiya lau. 'Yan sandan jihar Kano suka ce babu tsaro, saboda haka kar a yi hawan sallah ba. Likewise, gashi yanzu an zo babban sallah, suka ƙara fito jiya 3 ga wata suka ce babu hawan sallah a jihar Kano baki ɗaya. Mai girma mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi ya kira hakimai na jihar Kano baki ɗaya, ya ce musu a shirya tsaf, za a fito hawan idi a jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka 'yan sandan jihar Kano, ku daina, babu kyau. Kuna sa mutane cikin wani halin da ba su shirya ba. Wannan abun ba daidai ba ne. Idan ma an biya ka ne, dan ka yi shiru da bakinka. An san 'yan sanda da ma al'umma aiki ne, ba da kawo fitina ba. Saboda haka 'yan sandan jihar Kano, kuna so ku kawo fitina jihar Kano, kuma Allah ya fi ƙarfinku.